Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi watsi da shirin tura sojojin ƙasashen yamma zuwa Ukraine a matsayin wani ɓangare na tabbacin tsaro ga Kiev. Ƙungiyar Hamas ta saki bidiyon wasu daga cikin fursunonin Isra'ila da har yanzu take tsare da su a Gaza. A Najeriya, masu ruwa da tsakiya harkar hada-hadar man fetur sun koka kan shirin gwamnatin tarayya na ɗora harajin kashi 5% kan farashin albarkatun man fetur.
Ita kanta gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin ruwa akan yanda ake karɓa da. To kaga abubuwan za su haɗu su taru da yawa da yawa, mutanenmu ma wasu ba su iya wannan harkar ba, za su rurrufe gidajen man.
Tare dai a Najeriya, hukumomi na cigaba da bayyana damuwa kan karuwar yara maza da ba sa zuwa makaranta a jihar Kaduna. To ko me ke janyo hakan?
Idan na je makarantar, idan na dawo ban da abin da zan ci, kuma zan ga abokaina, zan ga suna kashe kuɗi ko kuma suna wani abu, to ni kuma zan gani kuma bana ba samu ina kalan abin da suke.
To za kuma mu je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda aka zargi ɓangarorin da ke rikici da juna da aikata laifukan take haƙƙin ɗan adam. Amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi watsi da shirin tura sojoji ƙasashen yamma zuwa Ukraine a matsayin wani ɓangare na tabbacin tsaro ga Kiev. Yana mai jaddada cewa Rasha na da ikon kai musu hari.
Что касается возможных контингентов.
Shugaba Putin kenan yake cewa a shirye suke su kalubalanci duk wani yunƙuri na kai sojoji ƙasashen yamma a Ukraine. Amma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dubban sojojin ƙasashen yamma za su iya kasancewa a ƙasarsa a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha. Ƙasashe 26 sun yi alƙawarin bayar da gudunmawarsu ga Ukraine. Sai dai mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce ƙasashen wato ya ce kasancewar sojojin ƙasashen waje a Ukraine barazana ce ga Rasha. Ƙungiyar Hamas ta saki bidiyon wasu daga cikin fursunonin Isra'ila da har yanzu take tsare da su a Gaza. A cikin bidiyon, ɗaya daga cikinsu mai suna Guy Gilboa Dalal ya roƙi a kawo ƙarshen yaƙin tare da sakinsa, sai dai akwai yiwuwar ba da yadda su yi magana ba. A halin da ake ciki, Isra'ila na ƙara kai hare-hare kan wasu wurare a birnin Gaza, inda ake kyautata zaton wuraren na da wato wurare ne da ake tsare da fursunoni. Rundunar sojojin ƙasar ta kai hari kan wani dogon ginin bene bayan da ta yi gargaɗin cewa za su iya mayar da hankali kan irin waɗannan gine-gine. Jami'an shige da fice a Amurka sun cafke ma'aikata sama da 450 a wata masana'antar samar da batir na zamani da ake ginawa a Georgia, ciki har da ma'aikatan Koriya ta Kudu. Wannan ya zama babban kaman da aka taɓa yi na ɗan wato kaman da aka taɓa yi na waɗanda ake zargi ba su da takaddun izinin zama a Amurka cikin 'yan shekarun nan. An gudanar da sumaman ne a wata gagarumar masana'anta ta ƙera motoci da batira na Hyundai da LG Energy. Ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Kudu ta bayyana matuƙar damuwarta a kai, tana mai cewa bai kamata a take haƙƙin ɗan ƙasar ta ba. To ana shan labaran ne daga nan BBC. Firaministan Thailand ya yi alƙawarin yin iya bakin ƙoƙarinsa wajen shawo kan matsalar tattalin arziki bayan da Majalisar Dokokin ƙasar ta zaɓe shi. Anutin Charnvirakul ya yi alƙawarin rage matsalolin ƙarancin siye da siyarwa gami da tsadar rayuwa tsakanin mutane.
Mr. Anutin can only become Prime Minister.
Wakilin BBC ya ce jam'iyyun hamayya sun amince da zamansa Firayim Minista bisa sharaɗin za a gudanar da zaɓe cikin watanni 4 masu zuwa. Mr. Anutin, wanda ke da ra'ayin 'yan mazan jiya kuma mai girmama tsarin masarautu, shine Firayim Minista na uku cikin shekara ɗaya bayan samun goyon bayan babbar jam'iyyar adawa. Mataimakiyar Firaministan Birtaniya Angela Rayner ta yi murabus bayan da ta amince cewa ya kamata ta biya ƙarin haraji kan wani gida da ta saya a farkon wannan shekarar. Lamarin ya biyo bayan wani mai ba da shawara na musamman kan jami'an gwamnati ya tabbatar da cewa ta karya ƙa'ida. Mr. Rayner, wadda ita ce sakatariyar harkokin gidaje, da farko ta dage cewa bata biya harajin da ya dace ba, sai dai daga baya ta nemi afuwa tana mai cewa ta yi abin da ƙwararru suka shawarce ta da ta yi. Sai dai ta amince cewa ta aikata kuskure bayan shawarwarin da lauyoyinta suka bata, wanda ta nuna cewa ya kamata ta biya harajin yadda ya kamata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi watsi da shawarwarin da ƙasashen yammacin duniya suka bayar na samar da dakaru masu tabbatar da tsaro a Ukraine da zaran an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, bayan tare da aka yi a Paris da nufin kammala shirye-shiryen tabbatar da tsaro a ƙasar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce wasu kawayen Ukraine guda 26 sun ƙudiri aniyar tura sojoji domin taimakawa wajen samar da tsaro in dai har aka yi nasarar dakatar da faɗan. Amma dai bai bayar da cikakken bayani kan ƙasashen da Wike da wannan aniyar ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shugaba Putin ya nemi murƙushe ƙawancen da ke goyon bayan Ukraine, inda ya gargaɗin cewa zai kai hari kai tsaye akan duk wata runduna da za a kafa da sunan kai ɗauki ga Ukraine ɗin. Duk da dai kawo yanzu babu wata sanarwa mai tabbatar da kafa irin wannan runduna. Da alama kuma fatan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara durƙushewa bayan ɗaukar lokaci ba tare da ganin alamar nasara ba. Duk da ganawar da shugaba Putin ya yi da takwaransa na Amurka Donald Trump a Alaska a cikin watan jiya. A kalamansa na yau Juma'a, shugaba Putin ya ce baya da wata matsala da ganawa da shugaba Zelensky, amma bai ga wani amfanin yin hakan ba, domin a cewarsa babu abin da zai canza. Kakakinsa Dmitry Peskov ya jinjina wa ƙoƙarin shugaba Trump na neman cimma tsagaita wuta, amma ya soki matsayar ƙasashen Turai waɗanda ya zarga da ƙara ruruta wutar rikicin. Tun bayan taron na Alaska dai, ƙasashen Turai masu goyon bayan Ukraine a ƙarƙashin jagorancin Birtaniya da Faransa ke jaddada matsayarsu ta mara baya ga Ukraine ɗin domin ganin an aiwatar da dukkan sharuɗan da aka gindaya na tsagaita wuta. Sun kuma nuna aniyar ƙarfafa dakarun Ukraine da kuma hasashen cewa ƙawancen zai samar da dakaru na musamman da za su riƙa sintiri a kan iyakar ƙasar. Shugaba Macron na Faransa ya jaddada buƙatar kafa rundunar haɗin gwiwar cikin sauri, amma ya nuna shakku kan shigar da dakarun kai tsaye domin fafatawa a fagen daga. A nasa ɓangaren, shugaba Zelensky ya bayyana matakin da aka ɗauka a jiya Alhamis a taron da aka yi a birnin Paris a matsayin yunkurin farko mai nuna cewa da gaske ana son kawo ƙarshen yaƙin.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar ADC ta masu haɗaka ta ce tana nazari kan gayyatar da rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi wa tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufai. Rundunar dai ta buƙaci El Rufai ya bayyana a gabanta domin ya bayar da bahasi kan zargin ingiza tayar da rigima. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdullahi Bello Diginza.
Ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC, Faisal Kabir, ya shaidawa BBC cewa jam'iyyar za ta nazarci takardar kafin yanke hukunci kan matakin da za ta ɗauka. A ranar Alhamis ne rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna ta buƙaci 'yan Rufa'i da wasu mutum shida su bayyana a gabanta domin bayar da basi kan zargin ingiza tayar da rigima. Takardar sammacin, wadda mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da binciken manyan laifuka Zubairu Abdullahi ya fitar, ta buƙaci mutanen su je sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar a ranar 8 ga watan Satumba. Sauran waɗanda aka gayyatar sun haɗa da Bashir Sa'idu da Jafaru Sani da Ubaidillah Muhammad da Nasiru Mai Kano da Aminu Abita da kuma Ahmed Rufa'i. A ƙarshen mako ne dai wani gungun masu ɗauke da makamai suka fasa taron jam'iyyar haɗakar ta ADC duk kuwa da kasancewar jami'an tsaro a wurin. Bayan nan kuma 'yan Rufa'i ne wata hira da wani gidan talabijin a ƙasar inda ya wasu zarge-zarge da suka yamutsa hazo tare da janyo cece kuce a ƙasar. Batun gayyatar da 'yan sandan suka yi wa 'yan Rufa'i na ci gaba da janyo zazzafar muhawara a shafukan sada zumunta, inda wasu ke zargin rundunar da gallazawa 'yan hamayya, wani abu da masu sharhi ke ganin koma baya ne a harkar dimokuraɗiyya.
Rahoton Abdullahi Bello Diginza kenan. To yau dai muna Najeriya, inda masu ruwa da tsaki a harkar hada-hadar man fetur suka nuna damuwarsu kan shirin aiwatar da ƙarin kashi 5% na haraji akan litar man fetur daga ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2026. 'Yan kasuwan da sun yi kirarin cewa harajin na iya ƙara tsananta wahalar da 'yan Najeriya ke ciki a halin yanzu. Bashir Ahmad Dan Malam shine shugaban ƙungiyar Arewa Oil and Gas Marketers Association, wato Arogma a taƙaice, kuma na tambaye shi ko ya yake ganin wannan lamarin.
Alal hakika wannan labari, kamar yadda muke gani a kafafen yada labarai, babban matsala ce ga mu 'yan kasuwa har ga mu a wani lokacin kuma 'yan Najeriya masu siyan man fetur. Misali, mu 'yan kasuwa yanzu muna ta kukan cewa yanda jarinmu ya yi ƙasa, idan kana da jarin mota 10 a da, yanzu jarin mota ɗaya ne. Yanzu idan aka ƙara waɗannan kuɗaɗen, to kaga mun ƙara faɗuwa, za mu ƙara shiga can ciki.
To akwai maganin da wasu suke na cewa wannan lamari yana iya jawo durƙushewar wato kasuwancin masu hada-hadar man fetur. Ya gaskiyan wannan lamari?
Mu A tunaninmu muna ganin ya kamata ma gwamnati ta fito da wata hanya wadda za ta sauƙaƙa wa al'umma, amma yanzu gashi nan kuma ana tunanin za a kawo wani ƙarin percentage a cikin kuɗaɗen da al'umma za su sha mai. Ga yanayin yadda muke ta kuka cewa bankuna, a ita kanta gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin ruwa akan yanda ake karɓa da. To kaga abubuwan za su haɗu su taru da yawa da yawa, mutanenmu ma wasu ba su iya wannan harkar ba, za su rurrufe gidajen man.
So da irin tasiri kuke gani wannan harajin zai a kan tattalin arzikin ƙasa, ganin cewa a halin da ake ciki ma yanzu masu ababen hawa da dama sun ajiye ababen hawansu saboda tsadar man fetur?
To ai tasirin shine nake gaya ma, hatta mu masu sai da waɗannan man fetur da dangoginsa, ina mai tabbatar masu sai mun rurrufe gidajen man mu. Domin maganar da ake yi yanzu haka fa, mota ɗaya muna sa kusan miliyan 50 60 mu siye ta. A da ka tuna fa wannan mota ɗaya miliyan 7 ne, miliyan 6, miliyan 8, ta yi tsadar duniya. To yanzu ta dawo miliyan 60, yanzu idan aka ƙara zai koma miliyan kusan 70 ko kuma miliyan 50, ya danganta da quantity ɗin da kake ɗauka. Saboda haka ina mai tabbatar ma cewa ba ma masu ababen hawa ba, su kansu masu gidajen man sai ta kai sun rurrufe gidajen man su. Haka su ma masu ababen hawan muna kallo, mu muke tare da talaka, domin su suke zuwa suke siyan man nan a wajen mu. Wani zai turo babur ɗinsa ko motarsa, zaka ga ya zo ya baka ₦500 wanda ko lita ɗaya bai yi ba. To idan wannan abin ya faru, ina mai tabbatar ma mutane ne za su ƙara dulmiya cikin wahala da tashin hankali da ɗimuwa da rashin aikin yi. Domin da yawa mutanenmu za su rufe gidajen man su, kuma ka san yadda in ka cire gwamnatin tarayya ba wanda ya kai mu ɗauka ma'aikata mu masu gidajen mai.
Bashir Ahmad Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Oil and Gas Marketers Association a Najeriya. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce sabbin kuɗin da ta samu don tallafawa yankin arewa maso gabashin Najeriya zai taimaka wajen tsamo ƙananan yara da uwaye fiye da 300,000 daga halin yunwa tsawon wata 3 nan gaba. A watan Yuli ne dai hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaida wa BBC cewa ala tilas za ta rufe cibiyoyin raba abincinta saboda tallafin kuɗi da take samu ya ƙare. Amurka ta sana a ranar Laraba cewa ta ba da tallafin dala miliyan 32 da rabi gamin wato domin 'yan Najeriya, musamman waɗanda rikice-rikice suka raba da muhallansu. Ga ƙarin bayani a rahoton Muktar Adamu Bawa.
Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce 'yan gudun hijira sun koma raba kashi ɗaya na abinci a tsakanin duk mutum biyu kullum. Amma da wannan sabon tallafi hukumar za ta iya samar da abinci sau biyu ga duk mutum ɗaya a rana. Tallafin dai ya ƙunshi agajin fiye da dala miliyan 30 daga Amurka. Bayan hukumar abincin ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta aika saƙon a agaje ta a cikin watan Yuli. BBC ta shaida rabon kashin ƙarshe na tallafin da ya rage wa hukumar a wani lokaci cikin wani matsuguni na mutanen da rikici ya raba da mahallansu a Gwoza. Da yawan mutanen da yi manoma ne da hare-haren Boko Haram suka tarwatsa daga garuruwansu.
Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 10.
Matsalar ta fi kamari a arewa maso gabashin Najeriya, inda kiyasin iyalai miliyan 2.300 suke gujewa rikicin tada kayar baya na Boko Haram. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kullum ana samun hare-hare kamar sau uku a kan garuruwa a faɗin arewacin Najeriya. Ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ita ma ta bada tata gudunmuwa ga ƙoƙarin bada agajin domin cike giɓin da aka samu. Tallafin dai zai bada damar kai agajin abinci da ayyukan kula da lafiyar gina jiki ga mutane a yankin arewa maso gabas da wasu sassan arewa maso yammacin Najeriya. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce cikin mutanen da za su ci gajiyar tallafin har da mata masu juna biyu da masu shayarwa fiye da 41,000 da kuma ƙananan yara sama da 43,000. A baya dai Amurka na samar da kashi 60 na tallafin kuɗi ga ayyukan jin kai a Najeriya, amma shugaba Trump ya jingine wannan ƙoƙari. Kuma a yanzu ƙasashen yamma sun fi ba da fifiko wajen samar da kuɗi kan harkokin tsaron ƙasashensu, yayin da damuwa ke ƙaruwa game da al'amuran Rasha.
To an gaida Mutari Adamu Bawa. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya ta Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da dakarun Congo da kuma mayaƙan sa kai da ke kawance da su sun aikata munanan laifukan take haƙƙin ɗan adam a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Wani sabon rahoto da wata tawagar bincike ta gudanar ya yi nuni da yadda aka aikata munanan laifuka da suka hada da kisan kai da cin zarafi ta hanyar lalata a arewaci da kuma kudancin lardin Kivu a ƙarshen shekarar da ta gabata. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Wannan shine karo na farko da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fitowa ƙarara tana cewa abubuwan da ake aikatawa a gabashin Congo ba su da maraba da laifukan take haƙƙin bil'adama. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniyar Volker Turk ya ce ya kaɗu matuƙa da sakamakon binciken su, tare da neman a gudanar da bincike mai zaman kansa domin samun tabbacin bayanansu. Masu binciken sun fito da yadda ɓangarorin biyu suka gagara kare fararen hula da ke mafaka a makarantu da asibitoci, musamman a lokacin da 'yan tawayen M23 suka ƙwace ikon birnin Goma. Rahoton ya ce 'yan tawayen na samun horo ne da taimako daga sojojin Rwanda. Gwamnatin Congo da 'yan tawayen M23 sun sanya hannu kan yarjejeniyar shiga zaman sulhu a watan Yuli, wanda Qatar ta shiga tsakani. Sun alkawarta soma zaman tattaunawa a watan Agusta, sai dai da alama babu wani abu da ya biyo baya duk da cewa wa'adin ya wuce. Abubuwan da suka haddasa rikicin na da sarƙaƙiya wajen fahimta. Amma akwai maganar ƙabilanci, inda rukunin 'yan tawayen da yawa da ke aiki akwai 'yan tawayen Hutu da aka alakanta da kisan ƙare dangi a Rwanda na 1994. An tilasta dubban fararen hula barin mahallansu a watannin da suka gabata bayan ƙungiyar M23 mai samun goyon bayan Rwanda ta ƙwace yankin gabashin Congo mai albarkatun ƙasa. Sannan wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yadda M23 ɗin ke samun dubban daloli duk wata daga harajin da take karɓa na haƙar ma'adanai. Kuma akasari ana kai su ne Rwanda, amma M23 da Rwandan sun musanta hakan. Hukumomi a Congo sun ce mutane 7,000 aka kashe tun bayan fara wannan rikici a watan Janairu.
Rahoton Umaima Sani Abdulmumin kenan. To yanzu bari mu koma Najeriya, inda ake ci gaba da bayyana damuwa kan karuwar yara maza da ba sa zuwa makaranta a garin Zaria da ke jihar Kaduna, musamman idan aka kwatanta da takwarorinsu mata. To ko da yake babu wasu alƙaluma na hukuma da ke tabbatar da haka, amma ƙungiyoyin mutanen gari da wasu masu ruwa da tsaki sun ce ba shakka sun lura da wannan al'amari, har ma wasu na cewa da yawan irin waɗannan yara marayu ne. Yayin wata ziyara baya-bayan nan a garin Zaria, Aisha Aliyu Jafar ta bibiyi wannan lamari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Ina zuwa gidan bulo, ina ɗaukan bulo, nakan buga bulon ma, mukan ɗauka a mota mu je mu kai, in gini ma ya samu haka.
Wannan Najibullahi Abdulaziz kenan, matashi ɗan shekara 19 da baya zuwa makaranta a garin Zaria. Kullum yana zuwa wurin sana'ar yin bulon siminti bayan ya daina zuwa makaranta a shekarar 2023.
Idan na je makarantar, idan na dawo ban da abin da zan ci, kuma zan ga abokaina, zan ga suna kashe kuɗi ko kuma suna wani abu, to ni kuma zan gani kuma bana ba samu ina kalan abin da suke.
Najibullahi dai na cikin ɗimbin yara maza da ba sa zuwa makaranta a Zaria. Kuma an lura irin waɗannan yara suna ƙaruwa idan an kwatanta da takwarorinsu mata. Wani rahoto a 2022 ya ce a hukumance yara 6,445 ne ba sa zuwa makaranta a Zaria, kuma cikin wannan adadi kashi 58.2 maza ne. Talauci ne kuma babban dalilin da ya sa yara maza daina zuwa makaranta, in ji rahoton na hukumar ƙididdiga ta jihar Kaduna. Fatima Sidi Jafaru wata malamar firamare ce a Zaria, ta ce su ma a matsayinsu na malamai sun lura da hakan.
Duk makarantar da kika zaki mata sun fi yawa fiye da maza. Matsalolin da ake samu shine yara maza za ki ga wasu ya fi so ya je ya kanikanci, wani ya je ya sana'an ya bi mota, kuma yawanci iyayen su ma in yara sun tafi makarantar ba sa zuwa su ga wani hali 'ya'yansu suke ciki, shin yaran nan ma sun tafi makaranta?
Ta ce ƙoƙarin ƙungiyoyi masu zaman kansu da al'ummomi da kuma gwamnati na tsawon shekaru ya sa yawan 'yan mata da ke zuwa makaranta ya ƙaru a Zaria, inda aka bar takwarorinsu maza a baya. Ƙungiyar Unguwar Malamai Multipurpose Cooperative Society da ke Tudun Wadan Zaria ta ce ta gano da yawan yaran da basa zuwa makaranta a Zaria marayu ne. Habibu Lawal shine jami'in ƙungiyar.
Yawancin iyaye za a ga, musamman ma dai ba an kawo wannan cewa yawancin ɗaliban da muke da su marayu ne. To kawo kuma hannu biyu da yake ɗaukan jinkada sai koma ɗaya. To sai zamanto abubuwa na rashin kulan wasu daga cikin ɗan Uwan waɗancan iyayen da suka mutu suka bar marayu da kuma yanayin rashin ƙarfin su matan, to ya jawo hankalin muka ce to lallai mu za mu taimaka musu, mu tallafa musu, mu shigar da su cikin harkar.
Najibullahi Abdulaziz dai ya shaida min cewa kula da kakarsa da ƙannensa mata waɗanda iyayensu suka mutu suka bari ya sanya shi daina zuwa makaranta lokacin yana ajin ƙarshe na sakandare a 2023.
Na dai gaskiya na taso babana ya rasu, bayan 'yan shekaru ita ma mama na ta zo ta rasu. Ina zaune a gun kakana ne, to ita ma kakan nawa dai ba dai tana dai da wani ƙarfi ba ne dai sosai, kuma ina da ƙanne ma.
Duk kai kake taimaka musu kenan in ka samu kuɗi daga sana'a da kake?
Yawwa, in na samu kuɗi zan samu zan siyo abin da za a ci sai ta samu ta sarrafa.
Ita ma Majalisar Matasan Zaria ta ce ganin wannan matsala ce ya sanya ta ɓullo da wani gangami mai taken Operation Back to School, wato a mayar da su makaranta, in ji daraktan ilimi na ƙungiyar Badamasi Abdullahi.
Za ga yara maza lokacin zuwa makaranta za a gansu da yawa wurin wasanni, wurin abubuwa marasa kyau. To wannan shi ya sa muka juya akala a majalisar mu na matasa, muka sa wannan fanni na karatun maza muka ba shi muhimmanci, saboda in ka duba yawanci ƙungiyoyi yanzu sun fi mai da hankali akan karatu na 'ya'ya mata. To duba da yanayin haka, majalisa na matasa ta zauna da ma'aikata masu zaman kansu da jami'an tsaro, suka fito da wani jadawali na komawa da yara makaranta. Za a kama yaro ko a hanya ko a titi ko majalisu a mai da su makarantu, kuma ba mai da su makaranta ba kawai, har da tallafa musu da abubuwan da zai taimaka musu wurin yin karatun.
Then the next one will say you and me. We do not say you and me, but rather you and me.
Ƙungiyar Unguwar Malamai Multipurpose ta ce ta buɗe aji na musamman don ci gaba da koyar da karatu ga yaran da ba sa zuwa makaranta a yankin.
A nan anguwan malamai aƙalla muna da alƙaluman yara mutum 30 waɗanda wasu sun fara suka daina, wasu kuma ba su ma da samu daman farawa ba. To a cikin waɗannan mutum 30 ɗin sai muka ga idan muka ɗauce za mu tafi da mutum 30 gaba ɗaya, to za a samu matsala gaskiya. Shine muka fara da wasu ɓangare, su kuma waɗannan ɗayan ɓangaren 15 ɗin ƙasa su kuma ana gudanar da abubuwa na lesson haka, amma ba a yi shigar da su cikin formal system ba.
Abdullahi Mansur mai shekara 18 ɗaya ne daga cikin yaran da ƙungiyar Unguwar Malamai ta mayar da su makaranta, sai dai ya ce duk da haka ya ci gaba da haɗa karatu da sana'arsa ta walda.
Da gaskiya ban zuwa makaranta, na fi ba sana'a muhimmanci, amma daga baya sai ƙungiyar anguwanmu suka zo suka same mu, suka kai mu makaranta. Yanzu gaskiya na je, da ban san komai ba, amma yanzu gaskiya daidai gwargwado mun san wasu abubuwa, tunda yanzu ma ina kusa da ajin ƙarshe ne, ina SS2.
To me yasa ka daina zuwa makaranta a baya?
Saboda na ga makarantar inda je ba abin da nake samu ne, in kuma na fita wajen aiki ina dan samun 5, 10 haka dai abin da zan dan kashe.
Malama Fatima Sidi Jafaru ta ce a matsayinsu na malamai sun bullo da wani shiri na mayar da yara makaranta bayan sun daina zuwa.
Muna under Social Mobilization Department, muna sensitization akan iyaye su dawo da yara makaranta. Akwai mun yi ma'aikata da suke SMO sunansu. Muna sa su suna bin unguwanni suna dawo mana da yara cikin makaranta. Muna bin har gidan iyaye muna gaya masu mahimmancin ilimi da amfanin shi, kuma muna samun ci gaba.
To na tuntuɓi sakatariyar ilimi ta Zaria Dr. Hassana Muhammad Lawal, wadda ta ce zuwa yanzu ƙaramar hukumar bata lura da hakan ba, ko da yake a baya-bayan nan asusun UNICEF ya gudanar da ƙidayar ɗalibai da makarantu a Zaria, inda ta ce idan sakamakon ya fito za ta sanar da BBC.
Mention two examples of freshwater fishes. Tilapia and catfish. A round of applause for her.
Wani rahoton UNICEF dai ya ce take 'yancin yara wajen samun ilimi yana daɗa kasadar jefa su cikin ayyukan tarzoma da fuskantar tozartarwa da shakulacin ɓangaro da ci da gumunsu, uwa uba ma da jan su cikin ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi, baya ga rasa damar samun ƙwaƙƙwarar sana'a a rayuwa da kuma dawwama cikin baƙin talauci. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To shirinmu na ra'ayi riga na wannan makon dai zai mai da hankali ne kan halin da ɗaliban wasu ƙasashen Afirka ke ciki da aka tura karatu ƙasashen waje. Ga masu wato sha'awar shiga shirin, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta kafofin da aka saba. To a rana irin ta yau, wato 12 ga watan Rabiul Awwal kowace shekara, miliyoyin musulmi a faɗin duniya ke birnin wato ke bikin zagayowar ranar da aka haifi Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kamar kowace shekara dai an ba da hutu a faɗin Najeriya don murnar wannan rana. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Malamai sun yi ittifaƙin cewa an fara maulidi ne tun hijira na da shekara 604, wanda ya fara yinsa shine sarkin Irbil da ke ƙasar Iraki na wancan lokaci, wato Muzaffar Addin. An kuma shafi shekaru ana gudanar da wannan gagarumin bikin tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa bayanai mafi rinjaye dai an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin shekara ta 570 a birnin Makka da ke ƙasar Saudiya. Daga cikin dalilan ware wannan rana, a cewar Malam Mansur Abdulrahman Zuru da ke jihar Kebbi, shine nuna soyayya da kuma tunatarwa game da halayen Annabi domin akwai ƙwaya.
Zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine dalilin da wasu ɓangarora na musulunci suke ware wannan ranar saboda nuna soyayya ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, saboda shine wanda Allah ya ma halittar da babu irinta, saboda ƙauna da kuma fifikon shi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Shi Qur'ani falala ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma rahama ne, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kyawawan ɗabi'u so su ne al'umma suke kwaikwaya idan an haɗu, wannan yana shigar da soyayyar Annabi. Dama mu already sufaye muna son Annabi, a duk inda ka gan mu dama mu muna son Annabi.
Annabi tataccen masani, sha makurar wahayi, ubangidana Annabi ne maulana.
Malam Aminu Aliyu Barkeji ya yi bayanin abubuwan ban mamaki da suka faru a ranar da aka haifi manzon Allah.
Rana ce wadda gaskiya dukan musulman duniya ma suna murna da samuwarta, domin ita ce mafificiyar rana, ranar da aka haifi Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, inda a wannan lokacin abubuwa sun faru daban-daban da ba a saba gani ba, kamar irin ita mahaifiyar tashi na Amina ta ga bangon Kisra da suka roshe, wuta ta Farisa da ake bauta ma shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba a ranar ta mutu. Akwai ƙoramar sawata ita ma wadda Allah ya kafe ta a wannan lokaci. Abubuwa dai da yawa, kamar ganin taurari suna shiɗowa ƙasa-ƙasa a lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tun kafin ranar wasu kan gudanar da addu'o'i da kuma rera waƙoƙin ishiriniya a matsayin share fage. Awwal Jibril ya ce abin fahar ne zagayowar wannan rana.
A yau muna cikin farin ciki ta tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau rana ce ga duk wani musulmi na faɗin duniya. Muna ɗaya daga cikin murna da annashuwa ta tunawa da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau shagulgula ne yau, sai dai Ubangiji Allah ya maimaita mana mu ga na baɗin baɗaɗa. Allah ya amshi ibadun da muka yi.
Haka ma akan yi hidima a wannan lokaci inda sassa da dama a Najeriya, musamman a jihohin arewacin ƙasar, akan shirya maulidi a makarantun allo ko na Islamiyya. A kuma ƙawata wurare tare da gayyatar malamai da manyan baƙi a gudanar da tarihin manzon tsira da karatu da waƙoƙi na yabonsa. Ko da yake a duk shekara al'ummar musulmi kan gudanar da wannan biki na maulidi, sai dai ba dukkaninsu ne ke yi ba. Amma wani ɓangare na malaman na kudaituwa da shi, suna masu cewa al'ummar musulmi za su iya yin dukkan abin da suke ganin Allah da manzonsa sun yarda a yi, sai su yi domin nuna murnar su. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Namu na wannan lokaci ya kammala. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da Lawan Suleiman, mu yi lafiya.